Ciyarwa, infaki abu ne mai matuƙar girman gaske. Allah ba talaka ba ne, bai kuma hana wasu arziki ba don bai da abin da zai ba su. Annabi alaihi salam ya bayyana mana a cikin hadisi cewar Allah ya tumbatsa ma ya ce da Annabi alaihi salamu ya sanar da mu da za mu haɗu a wani guri, mutanenmu da aljannunmu dukkaninmu mu bujiro da buƙatunmu, kuma ya biya wa kowa nan take, ba abin da zai ragu a cikin arzikinsa face abin da allura ta ɗarfana a teku. To Ubangijin kwa da ya yi wannan isar, ya yi wannan tumbatsar, kai idan ya ce ma yi sadaka a dukiyarka, alfarma ya maka. Wannan ya faru ne kawai don jarrabawa akan wanda aka yi shi talaka da wanda aka yi shi mai arziki. To kai in ka kana da arziki, siffa da alama da take gaya ma zaka ci wannan jarrabawa, allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Yace shine wannan wanda ya halicci mutuwa da rayuwa don ya jarrabe mu, ya fidda waye mafi aiki mai kyau a cikinmu. Wannan jarrabawar da ta kawo kowa nan, sakamakonta shine aljanna. To Allah bai rufe halitta ba, sai ya ba mu satar amsa irin wacce ba a bayarwa a kowane irin class na jarrabawa. Aljannan nan ya faɗi siffofin masu ita da kamanninsu a cikin Suratul Baqara. Allah da ya faɗi siffar 'yan aljanna ya ce allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kun ji ciyarwa. A cikin Suratul Anfal ya ce wa mimma razaqnahum yunfiquna ulaika humul mu'minuna haqqan lahum darajatun 'inda rabbihim wa magfiratun wa rizqun karim. Suratul Furqan Allah sai ya ƙara faɗa siffa ta ibadur Rahman, wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina zalika qawama. Za mu ga a duk inda Allah zai faɗi kamanni ko siffa ta mutanen da za su shiga aljanna ko suke cikinta, a cikin siffofinsu Allah sai ya ce suna ciyarwa. Saboda haka idan kana so kai wa kanka test ka gane cewar kai ɗan aljanna ne, to ka zauna ka nutsu ka gane a cikin dukiyar da Allah ya baka kana ciyar da fakirai. Annabi alaihi salam yana faɗa a cikin hadisi, tunda aljannar ake so a je, sai ya ce before ma a je aljanna, a filin alkiyama lokacin da Ubangiji maɗaukakin sarki zai kwanto rana akan halitta, sai ya ce kullum ra'im fi zilli sadaqatihi yawmal qiyama hatta yuqda bainahu. Ya ce kowane mutum, dukkan mutanen duniya, idan ka ga mutum a cikin wata umbrella, a cikin wata inuwa a filin alkiyama, ranar nan ba ta dukansa, ya ce to inuwar sadakarsa ce, har sai an gama hisabi kowa ya san matsayinsa. A lokacin da za a tafi yaƙin Tabuka, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka dinga kawo gudunmuwa da sadaka, cikin waɗanda suke talakawan muminai, da yake Allah baya raina aikin alkhairi, sai yake ba da labarinsu, ike cewa tawallau wa ayunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan Allah yajidu ma yunfiqun. Wannan siffa ce, yabo ne Allah ya yi wa talakawan musulmai, yake cewa sun juya idan dinansu suna bubbugar da hawaye na bakin ciki saboda ba su da abin da za su yi sadakar, ba su da abin da za a ciyar. Mu sani wallahi ko a da farkon duniya, duk gidan da kaga Allah ya fidda annabi, to gidan ko ba musulunci ake ba ana ciyarwa. Haka a wannan zamanin da yawa daga masu arziki da za ka ga arzikinsu baya na ƙasɗa, a bayansu 'ya'yansu suna tashi su fi su arziki, ka waiga ka ga a gidan mai gidan yana infaki, yana ciyarwa. Duk kuma wanda baya so arzikinsa ya bar hannun zuri'arsa, yana so arzikinsa ya dawwama, to ya dinga ci da faƙirai.